Ƙauyen Sandarka. Babu shakka na ji maganar can.
Lokaci ya yi da za mu cire kokwanto batun faru wannan aikin da ya daɗe yana ci mana tuwo a ƙwarya. Ko ba haka ba ne?
Yes, sir.
So shekaru da dama ana kawo mana ƙorafi akan wannan matsalan da muke fama da shi. Amma dai yau ta faru ta ƙare. Za mu kawo ta.
Okay, sir.
So kuna jina? I want each and every one of you to tighten his belt. This time around, no mercy.
Yes, sir.
Yes, sir.
Good. Sannan there is no retreat, there is no surrender.
Yes, sir.
No fear. Kun gane ko?
Yes, sir.
So, I love your courage, okay? Saboda haka za mu shiga operation cikin ƙauyen Sandarka.
Allah bai na kace?
Ah, na san kaji ne, you heard me right. Za mu shiga dacin Sandarka operation.
Rest in peace, Sajan Shehu, Allah ya ji kaina.
Me kace?
Ba komai sir. But amma ina da magana.
Okay, to ina jin ka.
Wallahi sir, ina da jaririya a gida. Kuma wallahi sir, ina tsoron in mutu gashi kuma 'yata bata sanni ba.
Kai, shut up! Ka yi tsammanin aikin wasa muke yi? We have already signed for this. Dole ne mu aje wani jin daɗi namu mu biya ma al'umma jin daɗinsu.
But sir, wannan ɗan daban da za mu je kama ba mu san fiskan shi ba. Sunan shi kawai muka sani. Mutane suna kiran shi da Ghosty.
Kai, I know Ghost is an unknown enemy.
Kuma sir, wayanda suka je operation ƙauyen mutum biyu ne kawai suka dawo da rai.
Kuna ji na? Aikin Allah za ku je yi. Saboda haka ku manta da komai, ku sa Allah shine zai taimake ku. Kuma insha Allah za mu samu nasara kuma za mu samu taimako daga wurin Allah.
Sir, wallahi ciki na ya ɗan kaɗa, zawo nake ji.
Dalla malaka mushiru. Get out of my car. Kai kuma ja mu je da Allah, ka bar wannan soka. Ja mota mu je.
Haba dan Allah. Haba.
Lafiya?
Dan girman Allah, dan Allah da Annabi. Me yasa za ku kawo min wannan halakan da Allah? Haba, ni na zata ma kuɗi ko kawo min 200. Haba da Allah. Kun san irin kiran ruwan da kuke nema ku yi a nan? Haka na ji fa an ce fa wannan dan rashin mutuncin nan fa ya zo ya kira mu madagwar ruwa. Ni ma yanzu kuna nema ku jefa ni cikin wahalar nan fi sabilillahi. Haba.
Eh, malam, tambaya muke da Allah ka gaya mana.
Kun san ƙauyen da kuke magana ne na kwatanta muku? Ƙauyen Sandar Kafa. Ƙauyen nan ba ƙaramin bala'i ba ne a ƙauyen nan. Ƙauyen nan akwai wani mutumi da ake ce ma Ghost.
Ghost.
Shi ne garin gaba ɗaya yana hannun shi ne. Mugun mutum ne in gaya muku. Ba wanda ya taɓa ganin shi duk garin nan. Yaran shi ne kawai suka taɓa ganin shi. A yaran shi ɗin ma ƙananan ba su taɓa ganin shi ba sai manyan. Sannan ku ce in kwatanta muku? Haba, ni na ɗauka ma maganan kuɗi kuka kawo min.
Mun yarda malam, ka kwatanta mana haka.
To shi kenan. Tunda kun shirya mutuwa, ni dai kawai sai dai in ce Allah ji kan musulmi.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ku bincike sirrin kyau. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
An duba mun wani abu ko? Haba. Irin wannan uban zuba haka. A'a. Wallahi ba za a ansa 1000 ba.
Kala, ba kuɗi a cikina yanzu, don Allah ka yaƙuri da wannan.
Ni dai ba za a ansa 1000 ba, 200 nake so sabuwa.
Malam, in ka canja za ka samu 200 a
Wallahi ba za a ansa 1000 ba, 200 kawai nake so. Sabuwa sabuwa.
Ba sabuwa.
Oke, sabuwa kake so mu je kakka.
Aka kawo kawo dai. Na gode. Na gode.
Khalil, ka koma gida.
Safwan.
Khalil, ka wuce.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau.
Kai ɗaya muka jira ha. Da sauri.
Auren dole an yi mini ban so shi ba.
Ina wuni Alhaji? Dan Sokoto?
Eh?
Lafiya?
Wallahi babu. Ka duba a gani Safuwan bugu biyu an kai bai babu rayuwa te babu mata.
Subhanallah.
Wallahi yanzu shina ce wani ƙauye wai Sandalka. Ni wallahi muddin ka gana ba kukan ga wallahi ya dawo.
Muhammad.
Na'am, Alhaji.
Me gaskiyar tafiyar Safwan?
Wallahi ban san komai akai ba. Saboda Safwan dai sun zo da shi da Khalil kwana biyu ban da lafiya, sun zo sun duba ni, amma daga nan ba su ƙara dawowa ba.
To labari ya iso min cewa yana hanyar ƙauyen Sandarka.
Lahira ne da kasu daɗe, wallahi lahira ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ku bincike sirrin kyau, sirrin kyau.
To, inda hukuma sun yi bincike, nan aka kai Fatima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙauyen da hatta hukuma ba su iya shiga, barantana abin hawa. Shine zai ɗauki kansa ya kai kansa zuwa wannan ƙauyen?
Kai. To, Allah ka bayyana mana da ita.
Amin.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba. Iyayena, darajar ku ce na martaba.
Kai kama da ɗan leƙen asiri.
Malam, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban shigo garin nan da niyyar cutar da kowa ba.
In ba ɗan leƙen asiri ba me kawo ka nan?
Wallahi soyayya ce ta kawo ni.
Soyayya? A garin mai gida Ghost? To bara in kashe ka sai ka je lahira kai soyayya.
Khalil?
Safwan.
Me ya kawo ka nan? Khalil, na ɗauki wannan a matsayin kasada da rayuwata, amma kai ba zan iya yafewa kaina ba duk abin da zai same ka ta sanadiyyata.
Na ɗauki wannan a matsayin godiya ta ceton ranka da na yi. Ka zo mu tafi.
Gwaje, ka san kayan laifi ba.
Na me? To me amfanin rai? Ai kawai a ɗauke shi kawai.
Amma ka san mai gida idan ya tura aiki, idan ya ce a yi a yi kawai, in ya ce a bari a bari.
Kai, ni ba barin gaya maka da ba. Ba zan iya zuwa wani operation ba in dai ba kisa, kai ka sani. Ko nawa za a ansa a ansa kawai, ni iyaka kawai da an tafi kai ka sani kawai ni in kashe. Ba ta kuɗi nike ba, ni buri na kawai in ɗaurai kawai.
Shawarar da zan baka Gwaje, kamar zaka garzaya ka tafi Malafa. Mai gida yana nan shigowa, idan ya shigo ya ji abin da ka aikata, ruransa zai iya ɓaci.
A ba tsiyata ba ta kai ba kenan, ashe ƙaramin dan iska ne ni.
Ai ba inda zan ba tara, kai ka sani ko ba tarawa ne yi tsiyata ta kai da ya neme ni wallahi tafiya in ba ni wallahi ba ta yi ba. Ka sani dan bura uba, wallahi kyau aka fi mu ba dai ƙarfi ba. Tsiyan mu ta kai tsiya dan bura uba, maso zama da mu ya tara nabili. In babu nabili ka sai takalmin gudu ka daura kafarka. Dan ina gaya ma ni tsiyata ta girma ta wai da zan yi abun tsiri.
Sirrin kyau, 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 sirrin kyau.
Fatima. Fatima.
Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin Sirrin kyau.
Ku su wane ne? Kuma wace ce Fatima? Mutum na tunanin mijin shi kun zo ko wani yanke mai tunanin shi.
Miji kuma?
Fatima.
Ni fa ba sunana Fatima ba, sunana Falmata. Ka ce Falmata.
Oke, ya guri Falmata.
Falmata, wannan abokina ne kuma yana son ki.
Ni kake so? Suna gaya ma mijina. Kuma Allah ya isa.
Wannan abun yana ɗaure min kai.
Kar kai wata wata kalli. Wannan Fatima ce.
Wannan da alamun ba taɓa shiga aji ba, ba Fatima ba ce.
Akwai dai lauje cikin naɗi. Idan tana magana ka dinga kallon cikin idonta, za ka ga gaskiya da soyayya.
A sani na da kai baka gane Fatima duk tsawon lokacin da kai kuna tare da kai da ita a cikin gidanka.
Past tense. Mu yi concentrating akan present.
Ai lale maraba sangaya. Ai lale.
Haba Fatima!
Kai, ni ba Fatima ba ce.
Wai na ma kasa gane wane dalili ne zai sa ki gudo daga birni ki dawo ƙauye.
Haba Fatima, babu dalilin da zai sa ki zo ki zauna a nan kina disguise a matsayin 'yar ƙauye a wannan ƙauyen.
Ke ce Fatima, kuma Elmina, babu wata ƙaddara da za ta sa na sake manta ki har na kasa gane ki. Fatima, wannan wani irin horo ne? Idan auren Mubarak ne ba kya so, ki fito ki gaya musu, ba sai kin gudo nan ba. Idan kuma kin zo nan ne domin nisanta kanki da ni, to don Allah ki koma gida. Ni kuma na ɗau miki alƙawarin zan yi nesa da ke, ba za ki sake gani na ba. Fatima, ba wai na zo nan don aurenki ba ne, sai dai kawai na zo ne domin na tabbatar da kasancewa ke cikin farin ciki. Ki yi haƙuri, zan tafi, ba zan sake dawowa ba. Mu je ka.
Zafar! Zafar, kai ne muradina.
Da kai zan zauna, masoyin raina. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao.
Zafar, na san na kuntata maka Zafar. Na tozarta ka. Amma ban taɓa son wani kamar yadda nake son ka ba, Zafar.
Tashi Fatima.
Duk abin da ka gana na yi ne don saboda in kare ka kuma in tsare ka.
Amma baka taɓa daina sona ba. Safwan, ni ba Falmata bace. Ni Alminan gaji. Na ɓadda kama ne don saboda kakka gane ni, don ban san in jawo ka cikin wannan halin. Don saboda na rungumi wannan a matsayin ƙaddara ta, amma Safwan, wannan ba ƙaddarar ka bace.
Ƙaddarar ki ƙaddara ta ce. Kafar ki ƙafata, duk inda zaki je muna tare. Sai dai in bayan raina.
Khalil, dan Allah, dan Allah ka ja shi ku tafi. Inna lillahi wa inna
Za ku gaya mana abin da ya kawo ƙauyen Sandarka, ko sai na cire maƙwallatan zuciyar ranka tukunna?
Gagga mai karan kai.
Kun ɗauke mana yarinya. Mun zo ne domin mu tafi da ita.
Iro?
Yare.
Wai sun zo su tafi da Falmata.
Kutuma bura kai? Na sare kanka yanzu nan. Ƙara mai kai? Kai?
Ha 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 ha. Kun san Falmata budurwan waye?
Ko ma budurwar waye, bai bi hanyar da ya dace domin samun ta ba.
Kai, an magana kake? An magana kake?
Yara, kun yi ganganci, kun tafka babban kuskure. Falmata amarya ce a gurin Ghost.
Wai waye wannan ghost ɗin ne?
Ina tsaka mai wuya,
Zubin na gurin.
Kai!
yaya zan yi da rayuwata?
Tashi!
Tun da sauran haske nake gaya muku, ku gaya mana abin da ya kawo ku ƙauyen Sandarka. Gashi har dare ya yi. Kai, ka ce ka zo gurin Falmata. Amaryata, Falmata, matan Ghost ne, shi kadai.
Wai waye wannan ghost ɗin?
Kai!
Da kai ma mai gida.
Gama lafiya. Da'ima.
Lalle kuna da ƙwarin gwiwa. Sannan kun tafka babban kuskuren da ba shi da na biyu. Har yanki na ma? Duna! Ku kashe mun su, ku jefa mun su a ruwa. Kun gane ai?
An gama mai gida.
Ba na son kuskure.
An gama mai gida.
Da kai ma mai gida.
Tashi! Tashi! Tashi!